نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 19 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 4 a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan har yanzu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid, kuma mun kwana a nambar aya ta 17. Za mu sake tashi kan nambar aya ta 18. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون. والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم.
Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Kamar yadda muka faɗa jiya, waɗannan ayoyi suna ƙara kwaɗaitar da mu ne dangane da wato abin da ya shafi sadaka da kyauta da taimakawa addini da taimakawa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko muka ce wannan sura yanzu karo na uku kenan a cikin wannan sura Allah yana jan hankalinmu dangane da wannan ibada mai muhimmanci, wanda da yawa daga cikin mutane suke raina ta, amma kuma ibada ce wacce take bayan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta da kuma ainihin wato biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba a sami ibadar da ke kusantar da bawa ga Allah take biya masa bukatun duniya da lahira irin maganar sadaka da kyauta ba. A ayoyin da suka gabata a baya wanda suka yi kira ga wannan, mun kawo ayoyi da ke goyon bayan waɗancan ayoyin da ma waɗannan ɗin, irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ta shelanta mana yadda ya kamata mu bauta wa Allah ta hanyar kyauta da sadaka. Wannan dalilin ya sa muka ce a yanzu za mu koma silsilatul ahadisu sahiha, jeren giyar hadisai ingantattu wanda su ma suka zo domin su kwaɗaitar da mu dangane da wannan ibada. Mun yi alkawari jiya cewa za mu kawo hadisai akalla guda 12 wanda kowanne saƙonsa daban da na ɗan uwansa dangane da wannan ibada mai muhimmanci. Mun kawo hadisai guda biyar, lokaci ya ƙure, da haka muna da sauran hadisai guda bakwai insha Allahu ta'ala, wala Allah ma hadda ƙari. A kafin mu je zuwa ga hadisan da muke so mu magana a kansu a yau, wato mutane su sani rowa da rashin kyauta da rashin sadaka ba ƙaramin sharri ba ne.
Da Allah maɗaukakin sarki ya tashi, alaramma, sanda ya yi nuni ga cewa kamar da mu yake magana.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Na'am.
والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce ha antum ha'ula'i. Allah ya ce ku ɗin nan dai ga kunan. Kai ka ce da wannan taron Allah yake magana. Kai ka ce da ni da kai ake magana, kuma da ni da kai ɗin ake magana ɗin. Ina fata an fahimta. Dan ayar Allah in ta zo ta game kowa, har da kowar wake. An gane magana da kyau ko? Ta game kowa da kowa. Allah ya ce ha antum ha'ula'i, ku ɗin nan ga kunan. Tud'auna, ana kiran ku, ana muku wa'azi, ana jan hankalinku, ana faɗakar da ku, ana muku gargaɗi. Litunfiqu fi sabilillah, gargaɗin shine ku ciyar da dukiyarku don taimakon addinin Allah, don ɗaga kalmar Allah, don agaza wa mabukata da waɗanda suke cikin damuwa. Allah ya ce amma fa minkum man yabkhalu, daga cikin ku na lura akwai marowata, daga cikin ku akwai wanda ba sa son wannan wa'azin, ba sa son wannan kiran, ba sa son wannan jan hankalin da ake musu na su dinga taimakon mabukata daga cikin al'umma. Sai Allah ya ce wa man yabkhal, ba matsala, wanda ya yi ruwa ya ƙi ya taimaki wani, ko ya ƙi ya taimaki addini, ko ya ƙi ya taimaki al'umma da abin da Allah ya hore masa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wannan ya yi wa kansa ruwa ne, ba wani yayi wa wallahi. Domin wanda ka hana dan ba shi da shi fa, ba finsa zane kai da iya zaƙin baki ya sa Allah ya hana shi kai ya baka ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba wanda ka fi falala ce ta Ubangiji, ya ga dama ya danka ta a hannunka, kuma ya ce ka yaga ka danka wa wane shi ma. To me a ciki? Ni ne na kira ka, na ɗauki miliyan 1 na baka, sai na ce to akwai maƙocinka mai gida ta gabar ɗin nan, eh to da Allah ka ɗau 50,000 ka bashi. Dan Allah in kana da mutunci bai kamata ka ƙara godiya ba? Ka ce kai gaskiya akarmakallahu, Allah ya saka da alheri. Wato bayan ni din ma makoci na ma a dan taba masa ƙwarai da gaske, kai to Allah ya saka. Jama'a, ya kamata ya ƙara godiya ko bai kamata ba? To kamar haka ne fa. Allah ya ɗauki dukiya ya danka ma, sai ya ce to ga wasu mabukata kusa da, ba wai du za ka ɗauka ka ba su ba, a'a, yagi wani abu ka miƙa musu, ni na baka, amma a cikin wanda na bakan ka ɗan yaga ka ɗan ba su. Me a ciki? Ba komai a ciki. Kuma wani ikon Allah shine idan ka ɗauka ka ba su fa, ba a banza ka ba su ba. Na farko kana da lada a gurin Allah, abin nan na Allah ne ya ce ka ba wani, in ka bayar kana da lada. Abu na biyu kuma shine in Allah ya tashi sai ya mayar da gurbin abin da ka bayar ninkin ba ninkin abin da ka bayar. Kai riba biyu ne da kai wajen bayarwa. Na farko ka samu rahamar Allah, na biyu kuma Allah maɗaukakin sarki ya ninninka maka abin da ka bawa wani. Don Allah ina asara take a cikin wannan jama'a? Babu asara a ciki. Ba ma tare da haka wani baya fahimta, baya ganewa, baya so a faɗa, baya jin daɗin faɗa. Idan ma ya ga wani yana yi, idan ma wani ya ga yana yi, ƙoƙari yake ya hana shi. Ai akwai wani da aka ce wani mai kuɗi ya kira shi ko ya ce masa ni ya kake ganin wanan nan ne kam? Ya kira sunan wani kamar abokin shi ne ko waye ne. Ya ce kamar ya Alhaji? Ya ce ina so zan masa alheri ne, shine na ce bari mu yi shawara da kai. Ya ce to Alhaji, wannan irin alheri ne? Ya ce na ga ba shi da gida, ina so in ba shi kyautar gida wanda zai yi accommodating iyalansa gaba ɗaya.
Sannan ɗauki jari aƙalla na naira miliyan 5 ko 10 bashi, tunda na ga mai ƙoƙarin nema ne, yana da kazar-kazar ne ya ga ya nema wa kansa rufin asiri, jari ne kawai ba shi da shi. Shi ne nake so zan yi wannan alherin. To da na san alaƙar ku, sai na ce to bari na yi shawara da kai, saboda kada a zo a yi abin da zai zama ba haka ba. Ya ce, "Haba Alaji, haba Alaji, ai wani da ka gan shi da talauci ya zo, da talauci zai koma." Ya ce iya, ya ce ƙwarai, ya ce ai rariyar hannu yake da shi. Ai ka san akwai wata shegantaka da mutane suke, wai haya ce wani yana da rariyar hannu. Wai ina ma'anar rariyar hannu? Shine in dai ya riƙe kuɗi to za su, yadda ka san dai ka zuba gari a rariya kana jijjiga yana zubewa ko, to wai haka kuɗin za su lalace. Ai wannan zai yi wahala ya arziki Alaji, zai yi wahala ya arziki wannan, ka rabu da shi Alaji. Ni shawarar da zan bayar, tun da ka nemi shawara, ina godiya, Allah ya saka da alheri. Na aka ɗauki ɗan 20,000 da ɗan kwanan masara ko shinkafa 5 ko 10 a bashi kawai, shi kenan a abunan ɗinsa. Amma magana a ce wannan ai wannan wani ba zai taɓa yin kuɗi ba ai. Ya ce haka, ya ce to Allah ya sauwaƙe. Ya ce amin. Ya ce to dama gaskiyar magana kai ne zan ba wannan abin da duk na lissafa. To tun da kaga ka ce kana da rariyar hannu ko ba za ka taɓa yin kuɗi ba. Wallahi malam, ya ce don haka bari a fito ba da kwanan shinkafa 5 da naira 20,000, kuma na gode da wannan shawara, Allah ya saka da alheri. Ce to Alhaji, me yasa tun farko ba za ka yi min bayani ba? Ya ce ai na gama maka bayani.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allah ya ce allazina yabkhaluna, su ne waɗannan wanda suke rowa, wa ya'muruna nasa kuma bil bukhli, kuma suna umartar mutane da su yi rowa. Su marowata ne, kuma su ce masu kuɗi ma su yi rowa. Kaji mugu bayar ba, in kuma ya ga wani zai yi ya hana shi. Ina fata an fahimci magana. Don haka Allah ya ce wa man yatawalla, wanda duk ya juya wa Allah baya ta hanyar ƙin taimakawa jama'a da abin da Allah ya bashi, to irin waɗannan su ne mutanen banza a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم.
Menene a gare su?
بل هو شر لهم. سيطوقون ما
ما بخلوا به يوم القيامة. Jazakumullahu khairan. Cikin suratu Ali Imran Allah ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu, kada waɗanda suke rowa da abin da Allah ya ba su su ɗauka huwa khairan lahum, alheri ne gare su. Rowa ba ƙaramin sharri ba ne. Akwai wasu abubuwa guda uku da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya lissafa cewa duk mutumin da yake da su, Allah ba zai bar magana ba, ba zai saurare shi ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama. Daga ciki manzan Allah ya kira shuhun muta'u, rowar da ɗan adam ke mata biyayya, zai yi abu sai rowa ta hana shi, sai kuma ya mata ɗa'a ya ƙi yin abu. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Duk mutumin da yake da ɗabi'a ta rowa, wallahi tallahi yana daga cikin mutanen da Allah ko kula su ba zai yi ba a filin tashin alƙiyama. To wannan ba masifa ba ne jama'a? A ce ka je lahira, lahira wanda aka kula ma ya kare, in dai kulawar ba kulawa ce ta maka rahama ba, ko ba haka ba ne? To balantana a ce ba ma magana da za a yi da kai. Don haka Allah ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kada waɗanda suke rowa da falalar da Allah ya yi musu su dinga ɗauka alheri ne gare su. Allah ya ce bal huwa sharrun lahum. Ina ga wannan ayar ko ba a fassara maka ba, kai ma ka san me take nufi. Ya ce a'a, sharri ne gare su. Allah ya ce sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Wallahi da sannu Allah zai ɓaɓɓago abin da suka yi rowa da shi, ya nannaɗo shi, ya tattaro shi, ya lafta musu shi a filin tashin alkiyama.
A yi musu lalas, a yi musu azaba, a yi musu bala'i da wannan abin da suka yi rowa. Allah ya ce walillahi mirasu samawati wal ard. Da kai da abin da ka mallaka da duniyar da kake zaune a cikin ta ma gaba ɗaya, daga ƙarshe Allah zai gaje ku gaba ɗaya mu ga ta tsiya. Ba wai ya ce mu ga ta faɗi wai kwarkwata ta kada kuɗin cizo. Na fata an fahimci magana. So don haka mutane su ji tsoron Allah. Ba ma lokacin da ake son mutane su yi kyauta irin waɗannan lokutan. Mun karanta hadisi a jiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk kyautar annabi, amma idan Ramadan ya zo ya fi yawaita kyauta da sadaka, saboda ya san halin da mutane suke ciki na bukatu.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Innal mubadhirina.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Na'am.
وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil. Ku bawa dhal qurba ma'abocin kusanci. Ma'abocin kusancin nan na dangi ne, kana da dangantaka da hita jini, ko kuma ma'abocin kusanci ne na wanda ke kusa da kai ta hanyar zama ko ofis ɗaya ko anguwa ɗaya ko layi ɗaya ko wani a makamancin haka. Duk wanda yake ma'abocin kusanci, Allah ya ce ka bashi haƙƙinsa. Wal miski, ka ba wa miskini mabukaci abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa haƙƙinsa ne, ka bashi. Wabna sabil, haka ka bawa Ibnu sabil, ɗan hanya wanda ya taho zai wuce, ya taso daga Yola zai wuce Kaduna, ya iso Gombe guzuri ya ƙare. Yau an wayi gari irin waɗannan mutanen yanzu wani har tsoro yake ma ya zo ya bayyana wa mutane buƙatar da yake ciki, saboda shaidan ya zo ya ce wa mutane galibi mutane ƙarya suke idan suka zo da irin wannan buƙatar. Ni abin da kullum nake faɗa idan na zo irin wannan gabar, kai idan lada kake nema a gurin Allah, to ba ruwanka da wani ya zo neman taimako ƙarya yake yi, ba ruwanka da shi. Ya zo ya bayyana buƙatarsa, eh, kana da abin da zaka bashi, eh, wanke zuciyarka, ɗauki ka bashi. In aka ce za a biye wa masu yin ƙarya da wannan, su fa akwai hadisin su a cikin Muslim, wanda suke yin roƙon mutane don su tara kuɗi, su tara wa kansu dukiya. Karanta Bulugul Maram nan kurkusa. Annabi ya ce har abadan abidi na babu su babu arzikin duniya da lahira. Ina fata an fahimci magana. To kar ka biye waɗannan, wannan lalatattu ne. Allah baya ta su, annabi baya ta su. In mutum ya zo da buƙata, kar ka tsaya kana talu kwakwaf sai ka gane da gaske buƙata yake da ita ko ba. Ɗauki ka bashi, ka ce Allah na bayar dan Allah, buƙatar yake da ita ba shi da ita, ni dai na bayar dan kai Allah ka bani lada. Ka ci gaba da harkar gaban ka kawai, ka rabu da shi. Na rantse da Allah, idan wannan ya ɗauka sana'a kuma ba haka halin da yake ciki yake ba, wallahi tallashi har ya koma ga Allah ba zai taɓa yin arziki ba, ba zai taɓa yin arziki ba, ko ba zai taɓa zama lafiya ba. Don haka kai kar shedan ya zo ya hana ka samun lada. Don haka Allah ya ce wabna sabil, da ɗan hanya, sai ya ce wala tubazzir tabdhira, kar ku dinga almubazzaranci da dukiya. Yanzu sai ka ga mutum ya zo zai ɗauki nauyin tafsiri zai saka, sai a ce wai mutane suna almubazzaranci da dukiya. Dan me yasa zai ɗauki nauyin tafsiri? Me yasa ba zai yi kaza ba, ba zai yi kaza ba, zai yi kaza ba? Wani wanda yake yin ɗaukar nauyin tafsiri ya saka, ko kuma ya biyawa ne tafi aikin hajji ko umara, idan ka ji kuma abin da yake yi a gefe, wallahi tallahi sai hankalinka ya tashi. Na ji Malam Isa Ali Ibrahim Pantami da ya zo wannan gabar ya yi wata magana da ta burge ni, na ji daɗinta. Ya ce akwai wanda ɗaya ne daga cikin wanda suka ɗauki nauyin tafsirinsa ake sakawa, kuma a bana ya sayi tirela 100 na shinkafa, ya ce a raba bayan Allah. Tirela fa ba ɗaya ba, ba fa buhu 100 ba fa. Ina ga kamar ba ku fahimci maganar ba. Eh, ai na ga kun yi zugun. Tirela ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 20 ba, tirela 100 na shinkafa ya ce a raba bayan Allah. To yanzu wannan in ya ɗauki tafsirai ma ba tafsiri ba, me ne a ciki? Haka ne akar maka Allah ko ba haka ba? In ya ɗauki tafsirai ma da yawa, ko ya biya wasu wani umara da yawa, ko ya biya wasu wani hajji da yawa, me ya a ciki?
Tunda har ya iya yin wannan aikin alheri. Ina fata ana fahimtar magana. Allah ya ce wala tubazzir tabzira, abinda ba a so shine a dinga ɗiban dukiya ana banzatar da ita a banza, inda in aka kalla za a ga babu wani alheri a ciki. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ku? Ba wani taimakon mutane, ba taimakon ƙasa, ba taimakon al'umma, ba taimakon kowa a ciki. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Shi yasa da Allah ya tahi kiran mai sadaka sai ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Allah ya ce kar ka sanya hannunka a ɗamfare da wuyanka. Ma'ana kinaya ce akan cewa baka miƙawa, baka miƙawa, don haka hannunka kullum yana wuyanka. Ina fata an fahimta. Wala tabsutha kullal basti, kar kuma ka shimfiɗa ta gaba ɗayan shimfiɗawa, ma'ana kai ta ɗiban duk abin da Allah baka kuma kana bawa mutane. Allah ya ce kar ka yi haka. An gane maganar da kyau ku? Don haka fa taqa'u da idan ka ci gaba da haka sai ka zauna maluman ko abin zargi, mahasuran kuma wanda zai yi hasara. An gane maganar da kyau ku? Saboda haka dai Allah yana so a yi kyauta, a yi sadaka, a kuma yalwata wa kai da iyalai. Wannan ba laifi bane a musulunci, amma rowa, rowa jama'a. Sani Sabulu ya ce mai rowa maƙiyin Allah ne, ba shi ganin annabi. Ya ce saboda azaba ɗaya an kai shi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda azaba ɗaya kawai an kai shi. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka muna da sauran hadisai akalla guda bakwai wanda ba mu ƙarasa su ba, wanda suke jan hankalinmu dangane da kyauta da sadaka. Ga sunan a taƙaice insha Allahu. Hadisinmu na shida, jiya dama mun yi guda biyar ko? To na shida shine an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah yace ma naqasa sadaqatun min malin, sadaka ba ta rage wa dukiya komai. Duk yadda mutum ke sadaka baya rage masa dukiya wallahi. Ka bayar, ka bayar, ka bayar, ka bayar, ba zai rage maka ba. Domin Allah maɗaukakin sarki ya ce a shaitanu ya idukum alfaqara wa ya'murukum.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Na'am.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce a shaitanu, shaiɗan, ya idukum alfaqar, shi yake muku alkawarin talauci. In za ku yi sadaka sai ce Alaji, kaga mutane ba a biye musu fa. In dai ka nuna wa mutane kai mai yi ne, to ba za su barka ka zauna lafiya ba, sai sun talauta ka. Shaiɗan ne yake zuwa yake wa mutane wannan ruwayar, ya yi tariya ma a ranka cewa in kana bayarwa za ka talauce, in kana bayarwa za ka talauce, in kana bayarwa za ka talauce. Wa ya'murukum bil fahsha, amma fa sai dinga umartar ku kuma wajen kashe dukiyar a menene? A alfasha. Ya hana ka kyauta ko sadaka, sannan ya saka ka kuma ka dinga alfasha da dukiyar. Ka ji mugu azzalumi, ba maki irin shaidan malam. Ya hana ka alheri, ya ziga ka kuma kai tafatakar banza da dukiyar. Kalli masu kuɗin mu abin da suke yi. Mutum sai ya hana taimakon ₦10,000, ₦20,000, ₦30,000, amma sai a zo bikin yarsa ya kashe naira miliyan 100. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Hall ɗin da za su yi rawa da ita da ƙawarta da ƙawayenta kaɗai sai a kama shi naira 250,000, 500,000. Amma fa jiya maƙocinsa da yunwa ya kwana, ya gagara bashi buhun shinkafa ko rabin buhu. Sai ɗan sai ya hana ka yin alheri, ya hana ka kyauta, ya hana ka taimako, ya saka ka kai tafataka da kuɗin kana zubar da su a banza. Wa ya'murukum bil fahsha. Sai Allah ya ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu. Allah kuma yana muku alƙawarin maghfira, gafara dalilin kyauta ko sadaka. Wa fadlan, kuma yana muku alƙawarin ƙari idan kun bayar. Shine falala ta dukiya da Allah zai ta ƙara muku idan kuna bayarwa. Wallahu wasi'un alim ko? Lalle Allah yalwatacce ne, mai yalwatawa ne, Alimin, kuma masani ne dangane da halin da kuke ciki. Saboda haka manzon Allah, in ji Abu Huraira, ya ce sadaka ba ta rage wa dukiya menene? Komai. Wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izza. Haka kuma ba abin da ke ƙara wa bawa in yayi afuwa, ba abin da afuwar take ƙara masa, Allah ke ƙara masa dalilin afuwar, in ba mai ba izza da ɗaukaka. Shi fa Allah so yake kawai ka nuna kai ba kowa ba ne. Idan baka ɗauki kanka a komai ba, sai Allah ya ce to ni kuma kai komai ne a gurina. Kar ka yadda kai mutane barazana, ka dinga nuna kai wata tsiya ce a duk abin da Allah ya baka. Dukiya ce Allah ya baka, mulki ne Allah ya baka, a'a kuɗi ne Allah ya baka, karatu da ilimi Allah ya, kome Allah ya baka. Kar ka dinga bankama da babakere da wannan.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Wala tamshi fil ardi marahan. Allah ce kar ka dinga tafiya a doron ƙasa kana jiji da kai da isa. Innaka lan takhriqal arda. Duk jiji da isar ka dai ba za ka taka ƙasa saboda tsabar kai babba ne ko kai wata tsiya ne, wannan ƙasar ta fashe ko ta rushe ko ta burme ba. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu da Allah akwai mutumin da in ya tashi zai fita a masallacin nan, duk inda ya taka sai ya burma? Za a samu wannan mutumin? Babu. Naka lan takhriqal arda walan tablugal jibala tula. Kuma duk jiji da isarka baka isa ka kai dutse mai ba tsayi ba. Iya matsayin nan da Allah ya ajiye ka dai a haka zaka zauna. To don haka ka kwantar da hankalinka, ka tafi a hankali. Akwai wani mutum da manzan Allah ya ba da labari, ya taho ya tabakhtar, yana tafiya yana bankama, yana budawa, yana taka ƙasa, yana babakere. Manzan Allah ya ce sai Allah ya ce wa ƙasa ta tsage ya faɗa ciki, saboda ya ɗauki al'amarin girman kai. Shi ko Allah ya ce alkibru ya urida'i, girman kai bargona ne, gwadona ne. Mutum ya ɗauki girman kai to ya sa gwadon Allah. To ina ga ko na sarkin Gombe ka je ka ɗauka ka saka, za ka ci duka billahi lazi. Ko ba haka bane? Balantana na sarki Allah. An gane maganar da kyau ko? Da haka Allah ya ce tun da ya ɗauki gwadona ya sa ƙasa cinye min shi, kawai sai ƙasa ta dare. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa huwa yujarjiru ila yawmil qiyamati, yana nan yana zazzaguwa a cikin ta tun daga ranar da annabi ya bada labari har zuwa ranar tashin alkiyama. Ba zai daina zazzaguwa a cikin mai ba, a cikin ƙasa ba, saboda ya ɗauki girman kai ya ɗora wa kanshi. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce ba za ka fasa ƙasa ba, ballanta za ka mai ka iso dutse tsayi saboda kai wani abu ne. Saboda haka ana buƙatar mutane su dinga ɗaukar tawadu'u da ƙanƙan da kai, suna ainihin wato yin amfani da shi wajen mu'amalarsu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da haka yake cewa Allah bawa baya samun wani ƙari idan ya afuwa, ya yafe, ya kau da kai, ya haƙura, an cutar da shi, an zalunce shi, an masa ba daidai ba, amma sai ya ce ya yafe. Kuma ita yafiya fa jama'a ba sai idan abin ya fi ƙarfinka ba. Kar ka bari sai abin ya fi ƙarfinka. In abin ya fi ƙarfinka ne ka yafe, to yanzu uwar bari ce ta sa ka yafe, ba ka da lada a gurin Allah. Kun gane magana da kyau ko? Amma ya zama ka yafe ne da damar kana iya ɗaukar mataki. Wanda ya taɓa ka kafi ƙarfin shi, za ka iya masa duk abin da ka ga dama, amma sai ka ce je ka ba damuwa, Allah ya yafe mana baki ɗaya. To nan ne inda yafiya take. Da haƙuri da yafiya haka ake buƙatar su. Haƙuri ana yin sa ne a inda kana da ikon ɗaukar fansa, a inda kana da ikon ramawa, a inda kana da ƙarfin karya wanda ya taɓa ka, sai ka ce ka haƙura. To haƙurinka ya tabbata kuma ladansa ya tabbata. Yasa wata mata ɗanta ya rasu, manzo Allah ya biyo ta gurin zai wuce, sai ya ganta a jikin kabarin yaron tana ta kuka. Sai ce baiwar Allah, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri akan wannan rashi. Tana juyowa ta kalla annabi, ta ce ilaika anni, tafi ka bani guri da Allah. Ta gaya wa manzan Allah haka, ba ta san manzan Allah bane. Sai bayan annabi ya wuce, Sai aka ce mata, ke kin san wa kika daka wa tsawa kuwa? Ta ce waye ne? To shi ka sa annabi ba fassarsa ake bugawa ya zama kafin ka taɓa ganin sa ma dama ka gane kamanninsa. Ina fata an fahimci magana. Shi mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai shiga cikin jama'a, mutum ne mai mu'amala da kowa. He ya tafi gidan marayu ya je ya shafa kansu, ya musu addu'a, ya ɗauki abinci ya basu. He ya shiga cikin sahabbansa, a zo neman sa ya saje da su, a kasa gane waye ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai an nuna shi an ce wancan ne tukunna. Kana ya akulul qadid, ya kasance yana cin kilish, yana ɗinke rigarsa da me? Da zare da allura, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Takalminsa ya tsinke, ya ɗauki igiya ya nannaɗe, ya ɗaure kuma ya saka ya ci gaba da tafiya. Ba ruwansa, ba ruwansa, ba ruwansa, ba ruwansa, sallallahu alaihi wa sallama. Ya gaya wa Nana Aisha, ya ce mali walid duniya, ni kuma ina ni ina duniya ke Aisha. An gane magana da kyau ku? Mali walid duniya, ina ni ina duniya, illa karakibun istazalla tahta shajarati thumma raha fatarakaha. Face kamar mahayi ne ya taho akan doki, sai lokaci ya ƙure masa ya gaji, sai ya tsaya gindin bishiya ya huta. Daga baya hau dokin sai ya gaba, ya ce to wannan gurin da na ɗan huta ita ce duniya, ban ɗauke ta a bakin komai ba. Da haka bayin Allah, ku daina saka malamai girman kai, ku daina sa malamai suna gasar riguna. Na rantse da Allah ba daidai ba ne. Annabinmu, shugabanmu, yana ɗinke rigarsa idan ta yage, yana ɗinke takalminsa idan ya yage, yana cin busasshen tuwo, yakan ci dabino ya kwana iyakacinsa kenan wallahi. Kai wata ran ma akan yi wata guda ba a ɗora tukunya a gidan Annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aka tambayi na Aisha, aka ce me kuke ci? Tace illal aswadaini, baƙaƙe biyu muke ci, at-tamru wal ma'u, dabino da kuma me? Ruwa, shikenan. Amma ka ga malam masu da'awa sun koma gasar motoci, ko ba haka bane? Wani ya sayi 2000 kaza, ni ma sai na sai 2000, sheganta kuna minal ja'irina. Kaga mutum zai tafi tafsiri ana ƙirga ragun abin nan garunansa, ai tun da ya je har aka rufe tafsirin bai maimaita kaya ba. Wannan wani irin abu ne? Me kuke koya wa ɗaliban? Kuna koya musu son duniya kenan. Yasa wata ran nan sun sako jallabiya, singiletin yana fita ta wuya, suna gyara, ana cewa ku bar min kayata, in mun je aljanna ma saka ta asalin. Wallahi tallahi, saboda wallahi ba daidai bane ya zama kai ko ta ina aka biyo ka duniya kawai aka sani. Kana koya wa ɗalibanka son duniya da tara duniya da ƙyale-ƙyale. Wallahi dole mu ji tsoron Allah, mu dinga nuna wa wanda muke karatu tare da su cewa fa ba duniya ce a gabanmu ba. In ka samu arziki ko Allah ya ma wani fatashi, su ga kana kyauta, kana sadaka, kana taimakon addinin, sai su training, saboda akwai ranar da za ka mutu aiko. Wallahi abin da ka koya musu cikin mu'amalar zamantakewarka da su, shi za su yi bayan mutuwarka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka dole ne mu ji tsoron Allah, mu bi duniya a hankali. Idan Allah ya kawo walwala, wata ran a ɗanyi, in aka ɗanyi to kar kuma shaidan ya zamar da mu mu tafi yiwuwa, sai kuma a dawo sai mu gane matsayinmu. Wata ran ka sa gara babu laifi, ka ɗan yi wanka, ka ɗan yi fes fes ka fito. Wata ran kuma a ganka da jallabiya da gajeren hannu. Haka ake yi, haka ake yi. Jama'a, ku yi haƙuri, haka za mu yi ta yi. Wallahi ba za mu ci amanar ku ba. Dole mu nuna muku ya rayuwa take, mu dinga bin komai a hankali. Idan Allah ya ga dama kai dukiya, to shi kuma kuɗi ba ɓuya yake ba. In ka yin, wallahi ko ka faɗa kayi ko baka faɗa kayi ba, ko ka nuna kayi ko baka nuna kayi ba, zai bayyana ko ba zai bayyana ba? Zai bayyana. Amma in Allah bai maka ba, ka bi rayuwar a hankali. Amma yau mutum kaga ya kamo can, ya kamo can, ya haɗo da can, ya haɗo. Ka ji malami mai da'awa, shagon yadi wani kaza yana bin sa yadi 5 bai kai kuɗin ba. Ko ba haka bane alaran? Shagon tela wani kaza mai ɗinki kaza ya karɓo jamfa 5 bai biya shi kuɗin ɗinkin ba. To wa ya saka?
Tunda baka da hi, ka tsaya iya inda Allah ya ajiye ka mana. Mai takalma ya karɓi kuɗinsa bai bashi ba, wane ne ya karɓa bai biya shi ba, wane ne ya yi kaza, mai huluna, mai kaza, mai kaza. Ka tsaya inda Allah ya tsayar da kai, sai Allah ya taimake ka. Amma in ka ƙi, za ka jangwalo wa kanka fitina, kuma ba za ka zauna lafiya ba. To kuma wannan shine abin da ake koyawa da ɗalibi da malami. To haka manzan Allah yake rayuwar shi. Za ku zo ku ji hadisi, ya taɓa kiran Abu Zar Gifari, ya ce: "A tubsir Uhud?" Abu Zar Gifari, ka ga Uhudu? Sai Abu Zar Gifari ya ce, sai na ɗaga kai ina kallon rana saura minti nawa ta faɗi. Ya ce saboda ina tsammanin Annabi yana da wani aika ne da yake so in yi gaggawa in je in kai masa in dawo, kan rana ta faɗi ban dawo ba. Ashe Annabi yana nufin ka dubi dai Uhudu, kamar ka cewa ne malam ka dubi dai girman abu kaza. Ina fata kun fahimci magana. Sai ce: "Na'am ya Rasulallah." Bayan ya gama wannan tunanin sai ce: "Na rantse da Allah, da Allah zai bani wannan dukiya ta zinare ya zama ya kai dutsen Uhudu yawa, tilin zinare ya kai dutsen Uhudu," ya ce ba zan so a ce na sadaukar da hi ƙwaya uku sun saura a cikin aljihuna ba. Zan so in sadaukar da hi duka duka gaba ɗaya. Hadisin yana gaba cikin hadisin da ne alkawarin za mu karanta dangane da kwaɗaitar da mu cewa mu dinga taimakon addini idan Allah ya taimake mu. Manzan Allah haka yake sadaukar da dukiyar shi. Wata rana Annabi yana zaune cikin sahabbai, sai aka ga firgigit ya tashi da sauri, ya takhatta riqaba sahaba, yana ƙetare wuyan sahabbai, yana ƙoƙarin shiga gida. Sai da bayan can mintuna sai ya dawo. Sai sahabbai suka tambaye: "Ya Rasulullahi, lafiya ka tashi da sauri haka?" Yace: "Wallahi wasu dinarai ne na ajiye su akan zan fito da su ne sadaka, he na sha'afa." Ya ce yanzu kawai abin ya faɗo min, sai na ga bai kamata na yi jinkiri ba, dan ban san zan da minti 10 ko Allah zai kira ni zuwa gare shi. Shine mazanin sauri na zai ɗebo su na sadaukar da su. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? To haka Annabi ya ɗauki duniyan nan, ba ta damunsa ba, a gabansa take ba, ba ita ne ajandarsa ba. Kuma bari in faɗa muku, ita duniya gwargwadon yadda kake binta, gwargwadon yadda take guduwa ma, gwargwadon yadda kake guduwa mata kuma gwargwadon yadda take menene binka. Kuma ko a rayuwa yanzu in ka matsa mutum da cewa ba ni, ba ni, ba ni, gudun ka zai dinga yi ko kuma irin ka zai dinga yi? Gudun ka zai dinga yi. Ko a rayuwa yanzu in ka matsa wa mutum, to sai ya dinga gudun ka. Amma idan ka nuna baka buƙatar abin hannun shi, sai ga kullum sai ya buga mawa ya wane, ina kake ne? Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wane, kwana biyu ba mu gamu ba, saboda ya san ba abin da ya dame ka da shi. Amma daga zarar ka matsa masa lamba, to sai fara kuma nesa da kai. To haka ita ma duniya take, in ka matsa mata lamba, neman ta kake, haite ta guduwa ma. Amma in ka watsar da yar banza, na rantse da Allah, ta dawo tana durkusawa a gabanka, tana baka haƙuri. To haka ake buƙata mu rayu. Allah kai mana rayuwa ta sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka manzan Allah yake cewa izza tana abin nan, mutum in yi afuwa ba abin da ke kara masa illa izza. Wa ma tawada ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Haka mutum ba zai kankan da kai dan Allah ba face sai ya mi sai Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka shi. Hadisin mu na bakwai: وعن عدي بن حاتم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد. Adi bin Hatim yake cewa manzon Allah ya ce ba wanda daga cikin ku illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjumanun. Ba wani daga cikin ku face sai yayi magana da Allah. Allah na magana yana ji, shi ma na bawa Allah amsa, Allah yana jin shi. Laysa bainahu wa bainahu turjuman. Manzo Allah ya ce tsakaninsa da Allah ba mai tafinta, ba mai fassara. Ina fata kun fahimci magana. Yana jin.